Sufaye su ma suke yi, duk abin iri ɗaya ne. A wannan dambarwa da aka ɗauko ake yi, wai wani ne yake ƙoƙarin muƙarana tsakanin salatin da annabi ya karantar da salatin da Muhammadu Bakari ya zo da shi. Haɗawan ma zalunci, ballantana kuma ma yana ganin salatin Muhammadu Bakari gaba yake ma wajen ma'anoni da tattaruwan kalmomi ya mafi na manzan Allah. To har yau abin da ma ke bani mamaki ga 'yan uwa, wai su da ma ba suka fahimci wai salatul fati wai salatin annabi ne, ba ta da alaƙa da annabi, annabi bai da alaƙa da ita. Inda salatul fati lima ugulika tana da alaƙa da annabi, da ya karantar da ita sanda yake raye. Ba ta da alaƙa da shi, bai santa ba, ba salatin shi ba ne. Shi ko annabi sanda aka tambaye shi ya zami maka salati sakamakon saukan ayar salati, jiraye sai da aka yi mai wahayi. Domin shi annabinmu Allah maɗaukin sarki ya yabe shi da cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To amma ita wannan salatul fati lima ughliqa, kamar yadda Shehu Tijjani ne ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, ai ya ce innaha lam takun min ta'alifil Bakari, ai ba Bakari ne ya kirkire ta a bisa raɗin kanshi ba, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila, wai ya koma zuwa ga Allah ne tsawon zamani. Suka faɗi adadin shekarun da in mun zo tsintan ƙwarƙwata cikin Jawahirul Ma'ani za ku ci, wai Ka'aba ya shiga, wai waɗannan lokutan masu tsawo yana ta roƙon Allah, Allah ya bai salatin da zai ma annabi. Kaga ya raina wanda annabi ya karantar ido biyu a filin Allah a bayan Ka'aba. Shigen shi cikin Ka'aba a ina ne yake sallan farillan shi? Domin an ce ya shiga bai fito ba, ana sallan farilla a Ka'aba ne? Ina malaman fiqh kuke? To duk waɗannan abubuwan da ya kamata a yi masu fiɗa, a yi masu fashin baƙi su gane shirme suke yi. To shi kuma Tijjani da ya zo, wai da ya lura da wannan salatin da aka zo da ita a takardan haske ko fata ko wace ce biƙwaƙa ta haske, waye waye waye, wai sai ya ga wane ne wane ne za mu zo kan wannan. Amma mahallin shahid, waye kawo ma Muhammadu Bakari ita daga wurin Allah? Dama wa ke kawo ma annabawa saƙo? Ba mala'iku ba? Kaga a nan sun yi da'awan Muhammadu Bakari an aiko mai da mala'ika. Yanzu an kawo mai saƙo daga wurin Allah, kuma gashi ya bayyana ya isar zuwa ga mutane. Yanzu Muhammadu Bakari ya zama me? Ya zama annabi manzo. Mun gano wannan da kyau ku? Tun daga mala'ika ya kawo mai saƙo, sannan ya ɗauki saƙon kuma ya isar, ga saƙon kuma a hannun kowa. Yanzu kaga bayan annabi sun samu sabon annabi. Shi yasa idan ka kalli salatul fati, ita ba salatin annabi ba ne kwata-kwata, ba ta da alaƙa da annabi Muhammadu. An fahimci wannan da kyau ku? Shi yasa wasu daga cikin malamansu, shehunansu suka fito fili suka bayyana haka. Kamar Ibn Saba'in yake cewa laqad hajjara buna aminata wasi'an iz qala la nabiyya ba'd. Wai dan Amina ya takura mai yalwa da ya sheko ya ce wai ba annabi bayana. Wai dan Amina? Akwai wulaƙancin da ya kai da tozarcin da ya kai wannan kalma. Wai ɗan Amina, laƙar hajjara buna aminata wasi'an, wai ya takura mai yalwa, iz qala la nabiyya ba'di. Yanzu wannan magana na Ibn Saba'in wa yake maraddi? Allah ne a cikin Alkur'ani ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Allah ne ya ce annabi shine cikamakin annabawa, Shi kuma wannan ya ce a'a, hajjara wasi'an, ya takura mai yalwa. Yanzu kaga Ibn Saba'in ya yi ma annabi rotse, ya yi ma Allah rotse, ya ce ya takura mai yalwa. Shi kuma Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani ya tabbatar mana da al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya cika, wa atmamtu alaykum ni'imati, ni'ima ta tabbata, wa raditu lakum al-islam dinan. To amma Bakari sai ya ce ga zance ga magana, an mai wahayi, ga saƙon wahayin shi. Sannan Ibn Saba'in yanzu ya zo ya tabbatar da cewa annabi ya takura mai yalwa. Kenan yanzu annabta da manzanci harka ce mai yalwa, harka ce mai faɗi da bai kamata annabi ya zo ya datse daga kanshi ba, ya bar al'umma su ɗibi romo. Don me? Me bambancin Muhammadul Bakari da su Musailamatul Kazzab, su Saja da sauran waɗanda suke da'awan annabtan ƙarya? Domin shi ma da'awan annabta ne na ƙarya yayi. Gas Ibn Saba'in sun tabbatar da wannan. Shi yasa idan ka kalli doron madaran Salatul Fati lima ugulika, tana tabbatar da waɗannan abubuwan. Yaudaran musulmi aka zo aka yi, aka ce masu wai Salatul Fati salatin annabi ce, ba ta da alaƙa da manzon Allah. Da suka ce Allahumma salli ala Muhammad, musulmi sai ya ɗauka Muhammadin shi. Ai annabin ga kai musulmi ya karantar da salatin shi, ita ce salatul Ibrahimi. Wannan taka kenan kai musulmi Muhammadi. Amma wannan Muhammadin shine Muhammadul Bakari. Mun gano wannan da kyau ku? Domin shi aka kawo mai a takaddan haske. Shine wanda ya daɗe yana neman salatin kuma aka bashi, kuma ya yada. Ya zama annabi, ya zama manzo. Kaga annabin mu annabi Muhammadu ya zo da salatin shi, salatul Ibrahimi. Shi ma Muhammadul Bakari annabin sufaye, shi ma sai ya zo da nashi salatin. Ita ce Allahumma salli ala Muhammad. Allah kai ma Muhammadu salati, shine Muhammadul Bakari. Al-Fatihi lima ugulika, wanda ya buɗe abin nan da aka kulle. Menene Allah ya kulle a cikin wancan ayan da ya ce wa khataman nabiyyin? Ba annabta ba? To Muhammadul Bakari Al-Fatihi ya buɗe wannan kofan da annaba aka kulle da shi da ita. Yanzu Muhammadul Bakari ya zama cikin jerin gwanan annabawa da manzanni kenan. Al-Fatihi lima ugulika, menene wannan abin da aka kulle? Ba shine manzanci ba? To ya buɗe. Sai ya ce Al-Fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka, kuma shine cikamakin waɗancan da suka gabata. Suwaye? Annabawa da manzanni. Yanzu a Salatul Fati cikin ta zambo ce da ɓatanci da cin mutuncin manzan Allah a ciki. Domin annabi Allah ya ce an kulla manzanci da annabta da shi, shi kuma Muhammadul Bakar ya zo ya yi ya buɗe. Yanzu ya ƙaryata cewa annabi ba shine cikamakin annabawa ba. Yanzu a wajen sufaye waye cikamakin annabawa? Muhammadul Bakar shine al-khatimi lima sabaka, shine cikamakin waɗannan da suka gabata, ba manzan Allah ba. Shi za Salatul Fati ba salatin annabi ba ne kwata-kwata, ba ta da alaka da shi a kusa ko a nesa, bai yi ba kuma bai ce a yi ba. Kuma addinin musulunci ya cika daga aiko annabi zuwa ƙarshen rayuwar shi. Duk wani abin da ya zo daga baya to wannan ƙira ne. Sai suka ce nasirul haqqi bil haqq, ya zo ya taimaki gaskiyan shi a cikin gaskiyan wa? Gaskiyan manzan Allah. Ma'ana sojan gona ya zo yi, ya koma gefe ya ƙirƙiri addinin shi, ba zai iya ba. To dole sai ya shigo cikin musulunci ya yi dodorido. Da ya shigo cikin musulunci sai reni ya shiga tsakaninsa da annabi.
Ba zai bi salatin annabi na Ibrahimi da manzon Allah ya kawo ba, dole sai yayi nashi, dole sai ya ƙirƙiri nashi. Addinin musulunci in yazo ya ce ƙarya ne kai tsaye a lokacin za a mai tawaye. To sai ya ce addinin musulunci haƙƙun, nashi ma haƙƙun. To nasirul haqqi bil haqqi, ya zo ya taimaki gaskiya da gaskiyan da ya zo da ita. Ma'ana ya ci moriyan musulunci, ya gina addinin shi, ya rusa na manzan Allah ɗin. Alhadi ila siratikal mustaqim. Wai yanzu Muhammad al-Bakri ne yake shiryarwa zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya, ba manzan Allah ba. Yanzu shine mai shiryarwa. Yanzu in kana son ka bi shiriya, to ta annabi ta yi expire. Yanzu na Muhammad al-Bakri ne ke kan ɗau, ludayin shi ke kan ɗau, shine alhadi ila siratikal mustaqim. Da ya yadda annabi shine alhadi ila siratikal mustaqim, da ya ce ga salatul ibrahimi, zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Sai zubar. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani sai ka ji sun ci in ka karanta wannan salatul fati tafi qur'ani so kaza, tafi qur'ani. Kenan yanzu al'umman musulmi a ƙauratar da su daga alƙur'ani, sai a haɗa su da wannan surkullen na wannan sabon manzo nasu. Ana fahimtar wannan da kyau ko? In an tashi ƙaryan kuma sai a ce ai annabi aka gani, kaga nasrul haqqi bil haqq. So da an san al'umman musulmi sun yadda da manzon Allah, to sai a ce ai manzon Allah ne. Ai na ka gan shi? Ai a bacci, ƙarya kake yi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ina isnadin ka da ya tabbatar da wannan maƙaryaci? Wa ala alihi haqqa qadarihi. Kuma salatin kaga annabi yayi mawa, yayi ma iyayen shi, yayi ma dukkanin alin shi, su ne su Annabi Ibrahim. To shi ma ya zo yana mana shi iyalan. Mun gano wannan da kyau ku? Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Kaji wannan ita ce salatul fati, kuma kaji ma'ananta. To yanzu wannan a matsayin goron gayya, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Wannan matsayin goron gayya za a zo za a yi tsintan ƙwarƙwata keke da keke da izinin Allah dangane da abin da ya shafi waɗannan abubuwan da ke cikin ɗariƙoƙin sufayen nan. Don mu abin da muka ɗauka an wuce waɗannan lokutan yanzu. Abin da mu muka yi tsammani yanzu an zo ne ana ƙoƙarin karantar da al'umma addini. Amma cin da waɗannan yaran sun ɗauko irin waɗannan abubuwan, to bari a tuna masa abin da aka yi mashehunansu da suka gabata suka kasa ba da ansa, su kuma sai su ji cewa addini suke koko dodorido. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Bari a kakkaɓo littattafan a fito da su, sai a biya masu su ji menene. Yasa malamai suke cewa hazal qawlu min hazal zindiq fi ghayati shana'a wal batil wa ithamir rasul. Ita wannan zance na wannan zindiƙin to ta kai matuƙan muni. Mun gano wannan da kyau ku, ta kai matuƙa wajen muni, domin ya zo da abubuwa na tuhuman manzon Allah. Fala'anatullahi ala man qala zalika aw sadaqahu. Duk mutumin da ya fifita salatin wani akan salatin manzon Allah, Allah ya tsine mai albarka. Wanda kuma ya gazgata wannan kalman, ya gazgata wannan maganin, ya fifita zancen wani da salatin wani akan salatin manzon Allah, ya gazgata wannan, shi ma Allah ya tsine mai albarka. Wa tabi'ahu fi hazal qawl, ya biye mai akan wannan zancen, shi ma yana cikin tsinuwa. Babu reni da wulakanci da su'ul adabi da ya kai wannan ga manzon Allah. Annabi ya karantar da abu, ko kunya manzon Allah ba sa ji, domin su fa sun soke manzon Allah ne. Shi yasa kuna jin shehunan suna cewa inda annabi zai hana su yin abu kaza su sai sun yi. Akwai girmamawa a wajen? Ba raini ya sa faɗa wannan maganan ba. Nan Kano wani zindiki ya fito ya ce In annabi ya zo nan wajen su sai sun taka wuyan shi. Kun ji, ku ji wannan maganar da kyau.